Kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a
To madalla masu kallon mu, barkanmu da cikin shirin sharhin jaridu wanda ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun karanto muku wasu labarai na safiyar yau, inda yanzu kuwa muna tare da babban bakonmu ne Abdul Fattah, barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawowa ta cikin shirin wato sharhin jaridunmu, shirin da ke kawo muku wato wasu muhimman labarai daga wasu manyan jaridu, kana kuma mu ba wa bakonmu dama ya yi mana fashin baki akan wasu labaran. Inda bakon namu ba kowa ba ne a yau shi illa wato Ali M Ali, wanda yake dan jarida ne kuma marubuci kuma mai fashin baki da sharhi akan al'amuran yau da kullum, kuma mai bawa tsohon gwamnan jihar Bauchi wato mai taimaka wasu kafofin watsa labarai, ma'ana dai mai magana da yawunsa a wancan lokacin, wato Barista Ma Abubakar. Ranka dai, barka da shigowa kuma dai. Wa alaikum salam.
Barka da shigowa, ranka daɗe.
Na'am, tare da fatan
Da sake gayyata ta wannan zauren naku.
Na'am, tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Na'am, alhamdulillah. Labari na farko, bari mu duba jaridan ta wato Daily Tribune, inda ta rawaito cewa a ranar Talata ce ga ta wato a ranar Talata a gabatar da wani kuduri a zauren majalisar tarayya wadda ke nuna cewar ana neman rushe hukumar tsaro ta NSCDC, wato jami'an civil defense. Inda idan ka duba, dan majalisar tarayya daga Oyo Shina Peller ne ya wato gabatar da kudirin, inda ya nemi soke ita dokar NCDC din ta 2007 wacce ta halasta kafa hukuma. Kudirin ya nemi cewa idan inda aka rushe NSCD, to a mayar da dukkan kadarorinta ga hukumar jami'an 'yan sanda ta Najeriya. Kudirin ya nemi a kafa wani kwamiti wadda zai sa ido da lura wajen tabbatar da an kwashi komai na ita NSCDC din na cewa a damƙa ga hukumar 'yan sandan Najeriya. Pella ya ce dukkan ayyuka na ita NSCDC ke yi ayyuka ne da dokar ƙasa ta wajibta wa 'yan sandan Najeriya su yi, kuma suna yi akan haka din. Ayyuka na NSCD ke yi duk ayyukan da 'yan sandan Najeriya ne ya kamata su yi. Sannan kuma wajen kasafin kuɗin ayyukan kamar hukumar wadda dukkan aikin da suke yi 'yan sanda na yin su. Dokar ta NSCD ta 2003 kenan ce ta kafa hukumar a ƙarƙashin mulkin Obasanjo. Sashi na 5 da baka na 3 ya baya jami'ar NCDC ƙarfin kama wadda ake zargi da laifi, ko da sammaci ko babu sammaci daga kotu. Za su iya kamawa su tsare, su yi bincike, sannan su gurfanar a kotu kamar yadda dokar ƙasa ta tanadar. Sannan kuma idan ka dubi ƙasar da yadda ƙasar take ciki, musamman wato hali na rashin tsaro, inda za mu ga cewar ababe kullum aka waye gari za mu ga abubuwan da suke ta faruwa, wanda ma wasu masu sharhi akan al'amuran da kullum suna ganin cewar akwai wato buƙatar a ƙara ɗiban wasu wato jami'ai ko na soji ko kuma ta ɓangaren 'yan sanda ɗin. A gefe guda kuma idan muka dubi waɗannan wato su civil defense, za mu ga da yawa cewa suna taimakawa wajen sasanta al'umma rikice-rikice da yawa, duk da ma dai cewar wannan ayyuka ɗin 'yan sanda za su yi. Amma ya ka kalli shi wannan labari ɗin?
To gaskiya wato tunda ƙuduri ne, kuma ƙuduri ne da nake ganin zai samu ƙalubale da dama saboda dalilai da dama. Na farko dai, in kai la'akari hujjar ni da zan gani na zan ga ya dan wato ba da ma'ana shine ganin cewa duk ayyukan da su 'yan civil defense, wanda da ake ce musu ƙato da gora kafin kuma doka ta ba su damar ɗaukan makami, da ai can ba su ɗaukan makami, sai daga baya doka ta ba su damar su ɗauki makami. Da ai ƙato da gora ake ce musu a Hausance kenan. To sai ka ga dai ayyukan da suke dama daga wani yanki ne na 'yan sanda, aikin 'yan sanda aka Ba su cin gashin kansu. To in haka ne kuwa, a yayin da gwamnati take da magana cewa lalitarta babu kuɗaɗe, kuɗaɗen shiga sun yi karanci, to sai ka abu ne da zai kace a bisa dai in dai ana so a yi tsimi da tanadi ne, in dai wannan ce hujjar, to sai ka ga ba abin da yake da ma'ana illa a rushe ta, a mai da ita ƙarƙashin kulawar hukumar 'yan sanda, wanda daman tun farko haka ne. To amma ka kula, shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu aikin da suke yi? Kar ka manta, kamar hukumar nan ta kula da titunan gwamnatin tarayya da kare haɗura na titunan tarayya, wanda ake cewa Road Safety, ai wani yanki ne, wani ɓangare ne na aikin 'yan sanda aka yanke su lokacin shugaba Janar Babangida a shekara ta 1989, aka ba su cin gashin kansu, aka ɗauko musu mutane da dama. A lokacin sun yi suka cewa maimakon a ɗauko mata jami'ai da babban, wato ko marshal kenan shi, kamar shine sufeto general ɗinsu misali, ko kuma shine a ce babban hafsan su, ko marshal ake ce masa. Me isa ba za a daɗa faɗaɗa a inganta aikin 'yan sanda ba? Sai aka ce an yanko wani ɓangare nasu an mai da su wannan hukuma ta kula da titunan da kuma haɗura na titunan gwamnatin tarayya, Federal Road Safety kenan. Har ila yau hukumar nan ta EFCC, in ka kula, ita ma wani aiki ne na aikin 'yan sanda aka sake ya fice shi, aka ba su cin gashin kansu. Kuma mutane da dama suna cewa EFCC, duk da cewa daga baya mutane masu fashin baki iri na da kuma mutane da dama suna ganin cewa hukumar EFCC ta fita daga aikinta, ta koma ta farautar masu adawa da gwamnatin tarayya. Don in ka kula, EFCC ai abin da aka ce financial crime, aka ce abubuwan da suke suna da nasaba da zagon tattalin arziki, zagon ƙasa ga tattalin arziki na ƙasa. Ba cewa aka yi farautar masu adawa da gwamnati ba. Wannan hurumin wato hukumar nan mai cin gashin kanta ta ICPC da ake cewa Independent Corrupt Practices Commission, hukumar ICPC nesa ba kusa ba aikinta ya fi ita, aikinta ya fi aikin EFCC, amma ba kasafai kake jin kura ICPC tana kura tana
ICPC
kuka.
Kuka ba. Saboda me? Saboda EFCC sun bar kama misali masu damfarar nan ta Yahoo Yahoo, wanda aka fi sani a kudancin ƙasar nan Yahoo Boys, Yahoo Yahoo, wanda su aikinsu zunzurutunsa shine financial crime.
Damfara.
Damfara. Ka gani, ta'addanci na damfara, kamar wanda suka yi fice a doron ƙasa irin su Hushpuppi, su Mompha, wanda kowa ya sanin su kasurguman 'yan damfara ne ta hanyar wannan nan ta sada zumunci intanet, ta yanar gizo. Yawa, kalma kenan, ta yanar gizo. To saboda haka mu dawo ga kudurin nan. Ni ana wa tunanin a gaskiyar magana an ban goyi bayan a yi haka ba. To amma kamar yadda nake cewa, abu ne aka kai kuduri, ko sauraron karatunsa na farko ba a yi ba ma. Kuma na yi ma imani cewa mutane da dama in aka saurari, tunda za a zo bahasin mutane, tuni za su yi fatali da wannan abu. A wannan gabar da ƙasar take fama da ƙalubale na rashin tsaro, kuma ake ganin hukumar Kato da Gora ko kuma NSDC suna yin ƙoƙarin suna taimakawa wajen ba da tsaro kamar yadda suka ce aikin da 'yan sanda. To amma hukumar 'yan sanda, an ka kula, in dambu ya yawa ba a jin mai. Matsalar da ke faruwa kenan. Akwai abubuwan da sai an samu ana yafi cewa a hankali a hankali, kuma ta wannan za a samu ma'aikata, za a samu abin yi. Don so da yawa kwanakin baya da aka ba da iko a ɗauki aikin 'yan sanda 10,000 kowace jiha ne, ina tsammanin aka ce dubu, ba ga yadda aka dinga, sai dai wayansu yankuna na ƙasar nan kuma, saboda ganin yadda ake farautar jami'an tsaro, musamman 'yan sanda, In ka ɗauki kudu maso gabas, nan aka dinga farautar 'yan sanda. Ta kai ta kawo ma waɗansu da suke wato ƙazamai, sai da ya kaso suka kasance kamar tsafi suke da sassan
'yan sanda.
Jami'an tsaro, musamman 'yan sanda da suka yi wa kisan gilla. In baka manta ba, kwanakin baya hukumar tsaro ta DSS ta nuna wani shinge da ake wannan mummunar al'adar, ko ta tsafi ko kuma ta samun sassan ɗan adam bil'adama. Anan aka gano gawawwakin waɗansu jami'an tsaro da suka bata. To a gaske magana shine cewa tunanin yin haka ba yi da tushe, bai yi ma'ana ba. Duk hujjojin ni da za a bani, ni da ba za su gamsar da ni ba. Tuni a nawa tunanin nake ganin ba ma haka ya kamata a yi ba. Kamata ya a daɗa faɗaɗa ƙasashen da suka ci gaba. Tunda muka ce ba za mu yi 'yan sandan jihohi ba, jiha-jiha, to kamata yi kuwa hukumar NSDC a daɗa faɗaɗa ayyukan da su taimakawa Hukumar 'yan sanda.
ita 'yan sanda.
Ina so ku gane, a gane, a taimakawa hukumar 'yan sanda. Kamar yadda me yasa ba a ce a soke aikin da 'yan Road safety suke ba? In ka kula, in ka hau titunan nan namu, zaka da asubahi na yi zaka tarar da sako-sako da manyan titunan mu, zaka tarar da 'yan Road safety. Sai ka dinga mamaki, su guda nawa ne? Duk inda ka yi, duk inda, musamman manyan titunan mu, duk in da aka ce babu 'yan Road safety, zaka ga an yi cunkoson abin hawa. To in aka bar hukumar 'yan sanda, kana tsammanin za su iya wani abin ne? Misali, ina yanzu 'yan Road safety suke? Ina 'yan wanda aka fi sani da yellow fever? Ai da mafi akasari za ka tara wuraren da suke ba da hannu a titunan cikin birane, ba titunan manyan titunan gwamnatin tarayya ba, na tarayya. In ka a ce su ne za su yi wannan aikin, za ka ga zai yiwu ne? Ai ba zai yiwu ba. In ka je irin wurare kamar misali, in ka tafi, za ka tafi kudu maso yamma, ka tafi wurare irin masu ɗimbin ababen hawa, ka ɗauki Gwagwalada misali, ka ɗauki Abaji, ka ɗauki gaba da, in ka ɗauki wayannan titunan, kana ganin ɗan sanda mai ba da hannu? Ai Road safety ake gani. To yanzu aka ce a maida aikin Road safety ya koma hukumar 'yan sanda wadda ita ce uwa, kana ganin abin zai yiwu? Zaka kana tsammanin zaka ga abin da ake cewa yellow fever yana ba da hannu a wurare kamar Abaji? Ko kuma ina motar da take? Saboda haka a wannan karan, a nawa tunanin, a nawa ra'ayin, wannan abu ne da bai, na tabbata sauran 'yan majalisa masu ko ba za a rasa masu ra'ayi irin nawa ba wanda za su yi fatali da wannan kuduri, cewa ba shi ba ne kamata. Yadda aka kirkiro Road safety daga wani yanki na aikin dan sanda, EFCC su ma, EFCC ai fraud unit ne. Har yanzu aka ji NFIU, Fraud and Investigation Unit na aikin ɗan sanda, shine fa aka mai da shi aikin EFCC.
Wani sashi ne.
Wani yanki ne, wani sashe ne na aikin hukuma. To kaga kuma tunda aka yi aka tallafa musu, in ka kula ai kafin zuwan wannan matashin, ai duk wanda ya jagorancin zaka ga ɗan sanda ne. Farko shine Nuhu Ribadu, bayan shi aka kawo ɗan sanda ne a mataimakin kwamishinan 'yan sanda. Da kana aka kawo Ibrahim Lamurde, da kana aka kawo, no, da kana aka kawo Waziri Farida, aka kawo Ibrahim Lamurde, aka kawo Ibrahim Magu. To wannan karan na farko ne aka kamo wanda yake shi renan EFCC din ne, renan hukumar ne, a nan ya tashi, a nan shine mutanen farko da aka ɗauka aka ba su horo wajen bincike da bibiyar yadda ake dabo ko kuma ake ɓadda sawun kuɗaɗen da aka karkata akalansu ta ba daidai ba. To kuma kaga daidai gwargwado a mutane duk kowa da irin kallon da yake wa hukumar yanzu, waɗansu kallon da irin basira, wani kuma da ganin cewa a'a, ai abu ne wato san raƙumin yaro ne. Gasken magana kenan, haka ake gani.
Na to, baya ga wannan labari din, mu duba labarin da yake cewa kimanin hukumomin gwamnati da kamfanoni 42 mallakan gwamnatin tarayya na ƙasa za ta cefanar a wannan shekarar, in ji hukumar kula da kamfanonin gwamnati. Cikin wata sanar da hukumar ta fitar ranar Juma'a, ta ce an amince da duk hada-hadar da majalisar ƙasar kan sayar da kamfanonin gwamnati Ta gabatar, wadda mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ke jagoranta. Za a yi cinikayyar kamfanonin wato makamashi 11 da kuma 10 daga ɓangaren masana'antu da aikace-aikace, sai guda bakwai daga ɓangaren noma da aikace-aikacen cikin gida, sai kuma 13 a ɓangaren ayyukan more rayuwa da wato kawance tsakanin gwamnati da kamfanonin mutane masu zaman kansu, in ji sanarwar. An fara samun batun ne daga zaman majalisa na farko a wannan shekara ta yi akan fadar gwamnati a can fadar gwamnati bayan ƙaddamar da shi da aka yi a makon jiya. To, ya kalli wannan batu?
To, wato abin nan da Hausawa suke cewa gaba zaki baya damusa, shine ya same mu. Na farko, lalitar gwamnati ba kuɗi. Sannan gwamnati, wato duk da Hausawa suka ce shi bashi hanji ne, yana cikin kowa.
Cikin kowa, ba shakka.
Gwamnati sai karɓo bashi take yi. Ta kai ta kawo ma ministar wato harkokin kuɗi, wato finance kenan, ta yi bayani cewa tattalin arzikin ƙasar nan fa ya shiga wani halin haƙula'i wanda kowa ya sani, jiki magayi. Duk muna jin wannan lamarin saboda me? Ita kuɗin ƙasar bai da wani daraja in ka kwatanta shi da sauran kuɗaɗe, a ce ƙasa mai ɗimbin jama'a da kuma wannan. Saboda haka gwamnati tuntuni take tunanin ya kamata ta sai da wa'yansu kadarori nata don ta samu kuɗin shiga ta kuma wato gudanar da ayyukan da ta ƙudurniyarsu. In ka kula, wayansu kuɗaɗen duk in an za a ce za a yi, wanda ni na goyi baya ta wani fannin, a ciwo bashi a wato gudanar da ayyukan raya ƙasa ba laifi ba ne. Misali kamar titin dogo da ake, wayan bashin in ka ciwo shi zai taimaka ma ka samu kuɗin in dai ka bi abin Mai da kuɗin.
wajen mai da kuɗin.
Amma ka yi ciwo bashi don ka biya kuɗin tallafin mai ko ka biya ma'aikata albashi, ma wani irin ma'aikata? Ma'aikatan nan in sun yi aikin da suke yi, meye yake yi wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa? Misali yanzu ka ɗauki jami'an tsaro, duk albashin da ka ba su ba laifi ba ne, zai taimaka wajen tabbatar da tsaro. Kuma da in aka samu tsaro za a samu masu zuba yawa, zai bunƙasa. To amma abin takaici a nan, duk shimfiɗan nan nake saboda a yi la'akari a baya da aka sai da kamfanonnukan gwamnati mallakar gwamnati, shin an samu wani inganci ko kuma an samu wata ƙwarewa ko kuma an samu riba yin haka? Misali, gwamnati ta sai da kamfaninta na yin taki da ke Port Harcourt. Shin taki ya samu yadda ake son sa? Kaji wannan kenan. Shin kuma a lokacin da aka siyar da garaɓasa, gwamnati ta sai da kamfanin NEPA aka kuma ruguza shi, ya kasance akwai a kamfanin NEPA nan da wanda ake magana, akwai inda ake wato samar da wutar lantarki, GenCos kenan. Sannan akwai kuma masu dakon wutar lantarki, transmission companies kenan.
Transmission companies.
Sannan kuma da masu sai da Wutar, su ne discos.
wutan.
To amma shin an samu ingancin samun wutar lantarki?
Daga wancan lokaci zuwa yanzu.
Daga wancan lokacin an samu sassauci? Kullum abin da ake nuna mana cewa in aka bar mallakar 'yan kasuwa suka saye suka mallake, za a samu gasa, mutane za su hoɓasa ganin cewa ita kasuwa abin da take so biyan buƙata. Ba ruwansu da cewa Fa'iza ko Abdulfatah ko ni Ali, wato ina muka fito, me muka kawo kasuwa. Ita kasuwa ba ruwanta da tsabtar da wanda ya kawo, abin da take kula da shi ba ta bambance cewa wannan. Saboda haka aka kawo mana tunanin cewa in aka sai da kamfaninnikan gwamnati, gwamnati za ta samu kuɗi. Wannan abu ne mai kyau. To amma sai ya kasance mafi akasarin masu siyan kamfanin nan na gwamnati, waɗansu ma ba su da jarin, coge ne, kamar abin da ya faru wajen sai da NEPA. Ai NEPA mutane da dama da suka sayi wannan, ko suka sayi inda ake samar da wutar, GenCos kenan misali, ko kuma wanda suka sayi masu dakon wutan, ko kuma wanda suka sayi masu rabata, ai ba su kawo kuɗin ba, gara ɓasa aka sai musu. Shi yasa da wannan gwamnatin ta zo ma yadda ta yi tunanin cewa za ta kwato waɗannan Eh, a yanzu magana da nake, su kansu tsakanin GenCos ɗin masu samar da wutar da kuma discos ɗin masu Ta kai ta kawo masu dakon wuta za su ce mun ɗauko wuta ba, su kuma discos masu raba wuta su ce ba za mu iya saya ba.
kamfanonuwa. Kawai.
Eh, sai kuma da wutar ku. Saboda me? Su ma waɗanda za su biya wutar ta musu tsada, kuma sannan ya kasance ba a kawo mitar nan da za ka sai kati ba.
Ba shakka.
To sau da yawa aka ce kada ku yi wannan sai kun samu mitocin nan. Sannan sai aka waye gari kuma har yanzu akwai birane, irin tsofaffin birane da lokan da baka isa ba, har yanzu jami'in NEPA ko kuma masu wannan ba su san ma wannan amfani da wannan ɗin ba. Saboda haka sai ya kasance wutar ta yi tsada ma kanta, inda wuraren da ake sa musu wannan mitar ta wannan ɗin, sai kasance tsadata ta yi, mutane sun samu yadda za su yi dabarun da za su samu wutarsu ba tare da sun yi wannan ba. Ka gani? To saboda haka sai da kadarorin gwamnati, ni a nawa ra'ayin, ba don tarihin da aka samu ba na rashin wato samun ingancin sarrafa wannan kamfanuka ba, sai in ce abu ne mai kyau, musamman a wannan gabar. Saboda ita gwamnati a shekaru aru-aru ta nuna rashin kwarewa wajen tafiyar da kamfanoninta. Misali, a lokacin da muka samu 'yancin kai, kamfanin zirga-zirga na Nigerian Airways a lokacin a faɗin nahiyar Afirka babu wato kamfanin da ake nuni da shi cewa zai zama zakara
a Afirka.
A nahiyar Afirka da sauran nahiyoyi banda na Turai. Ta kai ta kawo ƙasashe ne suke turo ma'aikatan aikin jirgin su su zo su samu horo. Akwai lokacin da Nigerian Airways, jiragen da Nigerian Airways suke da shi, Saudi Air ba su da shi.
Kwarai da gaske.
To yanzu balle yan kwanan nan su Ethiopian Airlines, su Egyptian Airlines, su South African Airlines. Yanzu Nigerian Airways gaba ɗaya ma ba a ƙasar Najeriya ce ƙasa a Afirka ta Yamma da ba ta da jirgin nata mallakanta. Saboda haka gwamnati ba ta nuna ƙwarewa ba so da dama wajen tafiyar da kamfanoninta, saboda duk lokacin da za a sa shugabanni, kowa ake gani alfata, bari in kai ka wajen da za ka je ka samu wani ɗan abu. Saboda haka alfata in ya duba ya duba, in an kai shi waje mai rahusa, mai tsoka, mai maiko, sai duba ce to ani kuwa akwai, bari in janyo Fa'iza.
Yawwa, dama sun fi ƙarfi a wajen.
Yawa, ba ruwanka da Fa'iza nan ta kware ko bata kware ba, sai ka ce kai bari in gayyato ma ga Malam Ali nan, ai ko ba komai kaza da kaza da kaza. Saboda haka ba kwarewa ake nuna ba. Daga nan kuma sai a yi masa ca, iyayen gidanka su kuma ka dinga kai musu wani abu lokaci lokaci salalansu. To a haka sai a taru. To amma kamar yadda nake cewa, shin da gwamnatin tarayya ta sai da ga 'yan wannan ɗauki, akwai kamfanuka da dama da gwamnatin tarayya ta ba na so an bato sunayensu, amma yanzu baka jin ma ɗuriyarsu, saboda wanda suka saye su ma sai suka dinga sai da kadarorin wayannan kamfanukan, suka dinga narkar da kuɗin, suka dinga ci gaba da fushashe su.
Subhanallah.
To ni ina ganin dole ne a samu wata fahimta sai da kadarorin gwamnati a wannan gabar da muke da shi, kuma ya kasance ne mafi akasari a ƙasa da farashinsu na kasuwa ake sayarwa, saboda wani tunani na siyasa ko kuma wata alfarma. Dole ne ya kasance an samu fahimta. Eh, gwamnati ba za ta iya tafiyar da kamfanoninta ba, amma wanda za ta sayar wa ya kasance na farko suna da jarin da za su iya yin aikin nan, suna da kwarewar da za su iya yin wannan abu, ya kasance kuma kuɗi za su kawo, ba wai su zo su yi coge ba, su nuna cewa suna da kuɗaɗen na ƙasa ko kuma suna da mai ake cewa bankin da zai bara musu baya. Duk da ka baya zai tsaya musu. Duk da ka baya mun gano cewa wannan abin coge ne.
Na'am, Malam Ali, bari mu a cikin labarin dai idan muka duba duk da irin shimfiɗin da ka yi da kuma irin ta fuskan abin da ka kalla na dangane da shi wannan labari batun cefanar da waɗannan kamfanoni har guda 42 a nan ƙasa Najeriya cikin wannan shekara da muke ciki. Kusan idan ka kalli ababen gwamnati Duk lokacin da aka tashi irin wannan, kamar yadda ka yi magana tun farko na cewar ba a bin ka'ida, rashin ka'ida kuma shi yake jawo ƙara samun hasara a cikin abin da za a yi. Misali, ka ba da misali da irin abin shafi har wato ɓangaren NEPA da irin yadda aka ba da shi da kuma aka zo aka tsunduma cikin wani wannan. Me yasa idan har da gwamnati za ta sai da irin, za ta cefanar da waɗannan kamfanonin, ta dawo kuma da waɗannan kuɗaɗe a ƙara inganta kamfanin da muke da su? Musamman muna da matatun mai, ga nan na Kaduna shiru kake ji, sannan kuma ga kamfanin na Ajaokuta shi ma shiru kake ji, da kuma Nigerian Airways da kai magana din shi makaran kansa. Duk waɗannan idan har za a cefanar da waɗannan kamfanoni din, mu ji cewar an cefanar da kamfani an kuma tada wani kamfani din kamar yadda kai magana, kar a yi ya kwance uwa kwance, duk da wayannan makamantansu. Sannan kuma a karo na biyu shine idan aka tashi sai da irin waɗannan ababen, yanzu misali mu kaddara kamar tashar mota ne na gwamnati, sai gwamnati za ta kawo sababbin motoci, za ta cefanar da waɗannan, za ta yi gwanjonsu. Idan aka tashi, maimakon direbobin nan da suke cikin tasha suke aiki da wayannan motocin, su a ba su ko da a cikin salarin su ne za a ringa ɗauka, ko kuma a ce su kawo kuɗi, amma su jami'an gwamnatin sai su sayarwa kansu kuma a farashi mai rahusa. Ba ganin cewar irin waɗannan kamfanonin ma haka ake yi, jami'an gwamnati su za su mallake waɗannan abubuwa ɗin, ya zama kawai talaka ma bai ma san inda aka dosa ba?
To ai shine duk magana, Aji Abdul Fatah, kusan ka ba ma da ansa, kai ma kai wani ɗan sharhi ne akan lamarin, sharhi kai, saboda ai tuni muka san ake yin, ake barin lauje cikin naɗi tuni tuni.
Guda biyu kenan.
Ta bakin shi ya ce laujijjika suna da yawa.
Suna da yawa, saboda kuma in ka kula, ai waɗanda ake saiwa da kamfaninnukan, ai mun san da wannan abin nan an taɓa wato wanda ya yi karo da ɗa'a da kuma tanade-tanade na wato tsarin mulki, cewa ba daidai ba ne ma, ba wai ma ka saiwa kanka ba, ka kawo wani ma ka fifita shi saboda wata nasaba da kuke da shi.
Haramun na kundin tsarin mulki.
Haramun ne, doka ta hana haka. To kaga ma ina kuma ka zo ka saiwa da kanka. To a ta faru haka, mun gani mutane da dama suna kan mulki. Mun yi minista a nan gwamnati birnin tarayya wanda ya ba ɗansa jariri fuloti, aka tambaye shi, shi ba ɗan Najeriya ba ne, amma kaga bai bani ba. Kuma a lokacin ni ma na nema, misali nake baka, na abin ya mun ciwo. Misali ya dawo kuma ya nuna kuma ba abin da ya faru a nan wannan dai ministan kuma ya yi wato wajen ba da aka wato asarar dala miliyan 10 akan abin da na son zuciya ne, shi ma aka yi biris. Wannan maka minista ne guda ɗaya tilo. To hatta akwai shugaban ƙasar da shi da waɗansu tsirarai masu 'yan kasuwa suka haɗa kai suka siya wani, suka mallake wani hotel, kuma ba kowa san wannan, kuma ba abin da yake faruwa. To sai ka ce ta yaushe ne za a yi wannan, za a zaburar da mutane? Sai ka ce ai talaka ma sai ce, "Ah, to wannan ashe abin ma kawai tatsuniya ce."
Dodorido ne.
Dodororo ne, papa lolo ake yawan talaka, ko ba gaskiya ba? Kuma duk iya kuraren da za mu yi mu kanmu nan mai ta fashin bakin ana ta mununiya, watakila wata rana akwai ranar kin dillanci, saboda ana tafiya haka ana daɗa faɗaɗa tazarar da ke da tsakanin masu mulki da masu hannu da shuni da talakawa. Tazarar ta kai yanzu dai mun fara ganin illolin abin da ke faruwa, kiri da muzu kan mai uwa da wabi, abubuwan da suke fara a wasu yankuna na ƙasar nan. In ka ɗauki musamman, duk mun san wannan abin, amma dai ba ma ɓata lokaci ne a ce za a danga bibiyar wannan. Amma abin da ke faruwa a arewa maso yamma da arewa maso gabas da arewa ta tsakiya da kuma wasu yankuna, ai dai yana da nasaba da wannan wato babakeren da manyan jami'an gwamnati suke yi ko kuma ake zargin suna yi mafi akasari. To amma kamar yadda na ba da wannan misalai, ba zargi ba ne, ta tabbata haka din. Akwai hujjoji da cewa sai ka ga wato jami'an gwamnati ko kuma masu mulki suna harshen damo, abinda suke furta daban, abinda suke yi daban. To kuma don me? Dan a tara abin duniya. Ai abin da ya faru kenan wajen sai da NEPA din. Mutane 'yan birni rigarsu cike da sitati kyal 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 kyal, suka zo suka yi ta turanci ba is ba was, aka sayi musu da abin, ashe ba su da kayan.
Subhana.
Har yanzu haka aka yi lokacin Marigayi shugaba Umar Yar'Adua aka sai da kamfanonukan matatun mai a garaɓasa, ya dawo ya ce ba za ta yi haka ba, aka sake karɓe su. To kuma ba inda ake barin matatun mai duk ƙasar da ta ci gaba. Ɗauki Brazil. Brazil tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke wato tace mai. Ka ɗauki Saudi Arabia. Saudi Arabia babban kamfanin da ke tace mai mallakar gwamnati ne, kuma gwamnati ita take ƙoƙarin Yawa in aka samu rara mutanen gari su samu sauƙi, amma ba ta yadda wani ɗan kasuwa shi kaɗai ba.
Take sarrafa kaya. Tilo ya zo.
'Yan kasuwa ba gashi nan muna gani ba abin da ke faruwa. Ɗauki siminti.
Suna da rijiyoyin mai da yawa, amma dai matatan mai na gwamnati
Yawa na gwamnati ne. Kuma ita gwamnatin ba wasa take ba. Nan ko ai gwamnatin mu mafi akasari wasan yara ake. Me wasan yara ne? Yanzu na baka misali da ministan da ya ba 'ya'yansa fulotai.
Kuma ba abin da ya faru.
Kuma ya nuna cewa shi ba dan Najeriya bane, amma an waye gari Janar Hassan Usman Katsina yana gwamnan Arewa, ya ka zo za a yi rabon fulotai, za a sai da fulotai, sai nuna yana buƙata. Allah ya ji kare Alhaji Abubakar, duk Allah ya musu rahama.
Amin.
Abubakar Ima shine shugaban kwamitin da ke wannan Ya ɗauko takardar ya zo ya samu Hassan Katsina ya ce ba za a baka ba, kana gwamna, duk ƙasar na a ƙarƙashin ka take, a ƙarƙashin ikon ka kake, ba zai dace ba
Raba wannan fulotai. da a baka
a baka, baka cancanta ba, a bawa talakawa. Talakawan nan ba wai talakawa wannan ɗin da kaman wanda ba su da aikin yi ba ko misali, a'a, wanda suke da muradi. Kai ko gwamna ne na arewacin ƙasar nan. Haka ta faru. To kai kana tsammanin yanzu zai faru? Mun waye gari akwai gwamnan da ake zargin sa duk inda ya ga fuloti a wani yanki na arewa maso yamma, duk inda ya ga fuloti kamar falke ne ya ga jaki.
Ya ce su.
An wayi gari akwai gwamnan da, misali nake baka, ka burin sake komawa can baya in baka misali bambancin wancan shugabanni. Mahaifin Umar Yar'Adua, mahaifin Shehu kenan, da tsohon shugaban kasa Umar Yar'Adua, shi Musa Yar'Adua yana ministan Iko, kamar a ce ministan birnin tarayya, shi ne yake raba fulotai, shi ne minista na Lagos Affairs a can jamhuriya ta farko. Amma har ya gama matsayinsa na minista, ubansu Umaru da Shehu bai mallaki fuloti ba, bai mallaki fuloti ba, saboda doka ma ba za ka yi tunanin haka ba. To amma sai muka zo, saboda haka a wannan karnin mafi akasarin masu kawo shawar wannan su suka leƙa, su suka san abin da suke so su mallaka. Kuma ina tabbatar muku da masu kallon mu da sauraro, ko ba daɗe ko ba jima, in ba wani ikon Allah ba, mutanen nan masu wannan, in kaga ana so a yi cefanar da dukiyar al'umma, to akwai wani waje a cikin da ya kallara ce akwai lagwada a wani wajen, bari su samu su ba da shawara, gurguwar shawara ga shugaba. Shi shugaba ala kulli halin wani lokacin ma ba ra'ayi ne da shi ba, abinda fadawansa suka gaya mashawartansa suka gaya masa shi yake aiki da shi. A gawan ya taɓa wannan magana ce ba a samun shugaba mai wato mara wannan hangen nesa sai dai mashawarta, cewa babu mummunan shugaba sai dai mummunan mashawarci.
kamar dai Bahaushe da yake cewa ba
mugun sarki sai mugun mafadi. Daidai yake da wannan fasarar da za a yi masa kenan. Saboda ko ala kullu in ka kuma ai lokacin Gawan, a lokacin da ya zama shugaban kasa, me ya sani game da mulki? Soja ne, matashi ne. Amma saboda ya samu na shawarta na gari, aka yi abubuwan da aka yi na ya kasa a lokacinsa. To yanzu an waye gari cewa mutanen da suke da wuka da nama, in suka tashi yankawa yankan, sai ka ga sun yankan Allah isa. To ko ba daɗe ko ba jima kuma Allah zai isa din.
To a kuma da a gurguje gashi minti 5 rage mana, amma kuma ga wani labarin da yake cewa ministan ya labarai na da al'adu na ƙasa Lai Muhammad ya kai karan wani gidan jarida a nan babban birnin tarayya Abuja. Lai Muhammad ya mallaka ya wato ya maka shi mawallafin editan wato Point Blank News zuwa babban kotu da ke garin Abuja. Lauyoyi suna tuhumar Johnson Ude da Udu Ma'eba da ƙoƙarin bata ministan tarayyar suna, Inda yake cewa wato ta samu ganin takardar da Alhaji Lai Muhammad ya shigar kotu, yana zargin an yi masa kage. Ministan tarayya yana tuhumar gidan jaridar da kitsa karya domin su bata masa suna, don haka ya nemi su biya tare naira biliyan 50 saboda idan rage zafi akan haka din. Takardar kotun ta nuna ministan ya nemi wasu naira biliyan 50 daga hannun waɗanda yake kara. Lai Muhammad da yana tuhumar mai wannan gidan jarida na Point Blank News, Johnson Ude Udema, wani edita ne Minista Odo da Ebama. A cewar ministan labaran, waɗannan mutane sun fitar da wasu labarai da suke yawo a kafafen sada zumunta na zamani da suke zarginsa da hannu a wata badakalar naira biliyan 10. To, an yi wani labarin da aka fitar da ranar 3 ga watan Agusta shekarar da dai makamantansu. Idan ka kalli wannan a gurguje a cikin minti 1 da ya rage wani.
Eh to, na farko dai abu ne wannan ganin a bisa ya yi daidai a bisa doka. Duk lokacin da kake tunanin an zalunce ka, tanadi ne da aka yi. Kuma a ɗaya aikin 'yan jarida ba za ka kai baka zakaran ka sai da an baka kwanka sai da zakara. Saboda haka ni na yi imani ba za su yi abu gaba gadi ba, sai dai in ba ƙwararru ne. To amma wannan kafa ta Point Blank dama ta daɗe ana kai ruwa rana da ita. Ba Lai Muhammad ba ne mutum na farko da ya taɓa ko maka su kotu.
da ya taɓa
To amma da yake kasan ta dandalin ta yanar gizo suke wannan abin, sai ya kasance wani lokacin sukan yi wato kamar yaƙin sunkuru. Kuma shi mamallakinta tsohon jami'i ne na tsohon shugaba Goodluck Jonathan. Sai ka san tarihin wannan sai ka ce to eh, ko da abin da ya faɗa, amma wani lokacin ganin cewa yana da nasaba da 'yan siyasa mai ƙarfi, to akwai lokacin da dogon ganin wani abin, duk gaskiyar abu, mutane za su kawo tawilin cewa ai saboda tarayyar da kai da wani zai iya kasancewa wani lokacin ma wancan din ne ya baka mala, saboda mutumin da ya taka kafar shugaban kasa ya wuce wasa, bayanan da suke zuwa teburinsa ko ya ban mulki suna da yawa. To amma maganan nan shi Lai Muhammad dama ba wato ta jaki ne, duk jikin tabo ne. Ba ministan yaɗa labaran da aka taɓa samu a wannan tafiyar da aka dawo mulkin demokaradiyya wanda mutane suke ambata shi, suke aibata shi da wato labarin gizo na koki. Ka gane ko irin shi Lai Muhammad, shi ma da kansa ya amana ce mutane suna ce masa wai shi Lai Lai Muhammad, cewa duk magana da ya ta karya shi da kansa ya ce ji kansa ya taɓa tambayar sa cewa kaka, me yasa ake ce ma wai kai makarici ne? Shi da kansa ya ambato a wata hira da aka yi da shi. Ba kasafi ba ne, ba wani wannan ba ne. To in abin da ya yi daidai, wannan ya yi daidai, saboda in kai kula makon da ya gabata hukumar nan ta kula da ayyukan yadda ake watsa labarai, NBC, ba cas ba as ta daƙile wani shirin, ta dakatar da wani shiri a Vision FM wanda idan mikiya yawa, kuma ta ci shi tara miliyan 5, wanda babu dalilin yin haka. Maimakon wanda ake zargin an bata masa suna ya je kotu.
Amma daga cikin zargin da ake akwai batun bayyana sunayen wasu ababe na wani hukuma na ita na wanda suke ganin cewa ya saba wa dokar aikin wato gabatar da jaridu.
Wato Abdulfatah, ka san in aka ce mutum ba a ƙaunarsa, in ya faɗa ruwa ma sai a ce ya tada ƙura. Ni na saurari shirin saboda a matsayina ma na mataimakin shugaba na ƙasa na ƙungiyar editoci ta ƙasa, dole ne irin waɗannan abin ka dinga bibiyarsa. A cikin shirin ba inda aka bayyana wannan abin, tatsuniya ce, ƙarya suke yi su hukumar da hukumomin. Na sake samun dama ina nanata wannan abu, ba inda aka ce an bayyana sirrin ƙasa. Su wanda suke gabatar da shirin ai ba giyar wake suka sha ba, ƙwararrun 'yan jaridu ne. Ai ko muna wannan fassarar, muna wannan sharhin, abun da yake zuwa kunne na da abin da nake gani da abin da jami'an gwamnati da manya da ƙanana da jami'an tsaro suke gaya min a kunne na, suke turo min labarika da takardun boge da na gaske, inda ana furta su a nan da tana an rufe gidan rediyon nan ko gidan talabijin ɗin nan. To amma mafi akasari abin da ke zuwa muke furcin sai mun tace shi, mun tace shi.
Amma kuma ka san ita wannan hukuma dama aikin ta shine tsaftace gidajen jaridu.
Wanda mun na'am da shi, mun yi na'am da shi.
Mun yi nan a matsayin mu na yan jarida.
Dole ne ya kasance akwai hukumar da take kula da wannan.
Kwarai da gaske. Ba ka ganin din ta yi haka din, watakila akwai wasu ababe da watakila shirin an jima ana yin waɗannan ababe din na aibanta gwamnati da fitar da wani sirrin gwamnati ba bisa ka'ida ba da dai makamantansu, duk da ma dai ba shine a cikin labarin ba.
Amma abu ne da yake da nasaba da wannan kai kara da aka yi, wanda kuma mace na yi Marhaba da shi da shi minista ya kai su kara. Da minista zai iya samun su wuri guda, kamar yadda muka ce kafa ce ta yanar gizo. Shi Jackson Ude ɗin ma Amurka yake. A daga Amurka yake aikinsa, sai dai a tura masa bayanai.
Kwarai da gaske.
Saboda haka ta yaya za ka kama shi?
San ma ci za a tura masa.
San ma ce, to ina ma ina yake da adireshi? To amma na ce yayi daidai. Na tabbatar ma da za su iya samun sa, kamar a ce nan kaftan ne, zuwa za su kakaba mashi wannan. Amma kai shi kotu da aka yayi daidai, kuma a wannan kuɗin in aka samu daga nan, in dai har zai iya ma biya kenan. Daga nan akwai gidan jaridar da aka yanke musu hukunci mai tsanani suka kasa biya. Ba zan ambato gidan jarida ba, tsohon labari ne. Wanda aka yanke masa hukuncin da ya kasa biya ya tafi da yan sanda, duk aka kwashe musu, lokacin tafireta ne ma, ba ma kwamfuta ba ne, duk suka kwashe. Daga nan gidan rediyon ya kasa. Saboda haka za ta iya yiwuwa idan mikiya ya zama wato ya addabi masu sauraro ko wasu masu kallon sa Ko kuma mahukunta.
ko kuma wasu mahukunta.
Amma ka manta fa, sashe na 39 na kundin tsarin mulki da kuma sashe na nawa ne shi ma wanda ya ba masu sana'a irin tamu mu riƙe jami'an gwamnati su yi bayani, wato abin da ake cewa mu da turanci hold leaders accountable, aikin yan jarida ke. Saboda haka in mun ce misali gwamnati, misali an ce an yi titin dogo daga Kaduna zuwa Abuja a miliyan kaza, dala miliyan kaza. To sai muka ɗauko wannan bayanai, sai muka kwatanta shi da shi wannan daidai wannan titin dogo aka yi a Ethiopia daga cikin wannan zuwa Djibouti, bai kai kuɗin wanda aka yi a nan ba. Muka sake bincike, muka nuna shin me ya kawo tsadar wannan, yanayin ƙasa ne ko kuma yanayin ɗaukar ma'aikata? Muka sake bibiya, muka ga akwai rara. Muka kirawo gwanaye masana, suka yi mana fashin baki, muka ga akwai rara. In mun ga a duniya cewa an yi almundahana a nan, sai a ce mun faɗi sirri. To gaske magana shine cewa idan mikiya daman yayi a wayansu mutane, sai da ka ba nake ji cewa ya yi ƙaurin suna wajen addaban mutanen gwamnati da cewa su ba su yi kaza ba ko an yi kaza, an yi kaza. Amma kamar yadda nake cewa masu yin wannan ɗin fashin bakin nan fa ƙwararru ne. Ɗaya daga cikin su kusan a nan shekaru banda ni, ina tsammanin kusan ya girma kowa lokacin da ya soma aikin jarida, wajen shekara 50 yana aikin jarida.
Kaga ba a haife ni ba ne.
To ka gani, balle Fa'iza. To ina baka misali kenan. Sai a ce yana ɗaya daga cikin wannan. Ɗaya kuma malamin jami'a ne. Su ne masu fashin bakin nan ba misali. To amma daman shi kamar yadda ka wannan karan wani lokacin in aka ce daman wannan ɗinka, sai a ce ka faɗa ruwa ma, sai a ce ka tada ƙura.
To lallai kuma da ma iya cewa dai a samu a sasanta tsakanin su
Ya kamata ni kiran da zan yi wa ala kulli halin su mutanen gwamnati su daina tsarguwa, taimaka musu ma ake yi. Duk gyara kayanka bai zama sauke mara ba.
bai zama sauke mara
Ana waiwaye watakila.
Haka nan ita ma gwamnati tana taimakon su masu kafafen watsa labarai.
Su ita gwamnati kuma ai yadda zaka taimaka kafofin yada labarai, ka ba su sahihin labari, kaka musu harshen damo, kaka musu harshen damo, ko ba daɗe ko ba jima.
To ina ganin kawai da za mu je hutu rabin lokaci, Allah bashi idan muka
dawo sai mu dora daga inda muka tsaya.
Masu kallon mu, kuna kallon shirin na sharhin jaridunmu da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muka karanto muku wasu muhimman labarai kama daga Abuja fi wato inda ma muka ɗauki tsawon lokaci muna bayani akan maganar cefanar da wato kamfanonin gwamnati na wato guda 42 a wanda yake kwamiti na ƙarƙashin jagorancin mataimakin ƙasa wato Yemi Osinbajo, inda kuma muke ƙara kira ga mahukunta da kuma musamman ma jami'an gwamnati, duk lokacin da aka tashi a irin waɗannan ababe ɗin ya kamata ma a ce an haramta ma wato jami'in gwamnati ko da kowane irin abu ne za a cefanar, a ji a samu mutanen da ba su aikin gwamnati, matuƙar ana so a taimaki talaka ne. Amma dai da haka za mu je hutu rabin lokaci, alabashi da muka dawo za ma mu buɗe muku layi domin ku kira kuma ku bayyana naku ra'ayin da kuma tofa naku albarkacin bakin. A yanzu kan a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar a kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin sharhin jaridu kenan wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Yanzu kuwa lokaci da za mu ba ku dama domin kuma ku shigo cikin shirin domin a dama da ku. Abdulfatah, barkanmu da dawowa.
Ta masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin namu na sharhin jaridunmu.
Barkanmu da dawowa.
A yanzu kan ga lambar nan a kan akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kiran mu tare da fatan yanzu a kira mu a ke rage sautin akwatin talabijin, sannan kuma ba za a aibanta kowa ba, ba za a zagi kowa ba, kuma in za ka shigo ka sani cewar wannan ra'ayinka ne ba ra'ayin Kaftan TV ba. Tare da fatan za mu gudu tare mu kuma tsira tare. A yanzu kam ga kira na farko a cikin shirin. Na assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da safiya, da muke tare kuma daga ina?
Eh, kai tsaye Bala Abdulfatah, kuna tare da Bilyamin Usman daga nan Yola, Adamawa State.
To barka da shigowa Malam Biliya, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Gudumawa ta, akwai wani mummunan labarin da wata jarida ta rawaito wadda na ji kuka ambata yanzu, mummunan labari ne a wurina.
To subhana.
Da cewa akwai wani senatan da ya tashi ne ko wani dan majalisar da ya tashi ya ce wai a rushe hukumar nan ta civil defense ko?
Eh.
To Abdul Fatah, lallai wancan sanata ya kamata a kai shi sakatiri a binciki kwakwalwar shi.
To naka ra'ayin kenan.
A to Abdul Fatah, idan aka rushe civil defense wani aiki za a ba su?
Gaskiya dai ka.
Dan Allah dan Annabi, a yanayin da ƙasar nan take ciki sannan a ce za a rusa wani hukuma?
Watakila za a raba su ga hukumomin tsaro ne, za a kai wasu
Bala Abdul Fatah, kada mu yaudari kanmu, gwamnati kada ta yaudari talaka fa, mu fa talaka mun riga da mu waye fa wallahi.
Na gaskiya dai kam.
Alkawuran da suka yi mana tun daga tun 2015 ma har yanzu ba a cika su ba fa.
Kamar wani irin alkawari ne ba a cika ba da ta yi gwamnatin?
Ha, maganan tsaro, kiwon lafiya, ilimi, waye-waye, shi shugaba Muhammadu Buhari yake ikirari, har yau gashi na shiru, Allah sai ne.
Kana arewa maso gabashin Najeriya, ai na ga dai buma-buman nan sun daina tashi, kuma ya yi alkawari kuma ya cika wannan alkawarin.
Bom tana tashi har yanzu.
A ina bom ya tashi din?
Bom ta tashi a Maiduguri, ta kashe shugaban JTF kwanan nan.
Ya tashi a Adamawa ne?
A Maiduguri nake maka bayani.
Shine na ce ai kai yanzu kana kira daga Adamawa ne.
Eh, daga Adamawa nake kira.
To lalle kan ai kaya sun yi ƙoƙari, tunda abun ka san da a kasuwa, masallatai, majami'ai, in zaka shiga sai an bincike ka.
Ai Malam Abdul Fatah, ba wai Adamawan ce kadai in dai ta zanna lafiya na zanna lafiya ba. Na fi jin daɗi idan Najeriya ma gaba ɗaya ta zanna lafiya.
Mu ma haka, wannan shine fatan kowane ɗan Najeriya.
Masha Allah. Sannan wani ya tashi kawai don sabida an cika mai lalitarsa da kuɗi ya tashi a house ya ce ya rushe civil defense.
Wa ya gaya maka lalitarsa aka sawa kuɗi?
To me, to giya ya sha?
To lalle. To muna godiya Malam Biliya daga jihar Yola Adamawa.
Da fatan alheri da kuma Abdul Fatah, ina ma dukkanin ku yan jaridu da kuma sauran yan Najeriya jajen rasuwar shi Garba Aliyu Zaria. Da fata Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa mutuwa wannan Mutuwa Allah ya sa ya huta, mu kuma in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da
hutu ce a gare shi. Amin ya Allah, amin ya Allah. Amin, muna godiya. Amin, muna godiya.
Masha Allah, na gode.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdul Fatah Hassan, barka da safiya.
To barka dai, da fatan dai an waye gari cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya Allah, lafiya na kai da abokin aikin ka, ina muku barka da wannan lokaci.
To barkan ka dai.
Da babban bako mai sheki mai tsage gaskiya, ina masa fatan alkhairi.
Wannan a faɗaɗa kenan.
Eh, bare na ji masoyina daga Adama Bilami ya sauka bare kuwa. Eh, bare kuwa. To kai tsaye suna na Awal Abbas Abadada, na kira waya daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
Na'am.
To alhamdulillahi, wato abin da wanda ya sauka amini na Bilyamini daga Adamawa ya faɗa, wannan shine gaskiyar magana. Ha, to wai wannan abu ya kamata lalle ni ma zan iya cewa lalle a je a duba kwakwalwan shi, wani daɗi ne duniya ta yi masa wanda ɗan ya gabatar da wannan ƙuduri. Mu duba halin da muke ciki ba a wannan ƙasa.
Gaskiya dai.
Kuma yanzu civil defense irin gudunmuwan da suke bayarwa a ƙasar nan, wani laifi ne suka yi? Ko kawai wani kawai ka ji daɗin AC na majalisa, kawai ka ji daɗin akawun ɗinka dam cike da kuɗi, kana Abuja cikin tsaro, kana da kai da 'ya'yanka da matanka, kawai ka ci a soke wata hukuma ko mai matukan muhimmanci, ba wani laifi suka yi ba, an kama su wani abin da ya zama kila kawai. Wani irin tunani ne wannan? Wannan shine shugabanci? Wannan shine nuna a jama'an da suka turo shi wakilcin Abuja, shine suka turo shi wakilcin, suka turo shi masu kenan Abuja? Tsakani da Allah, ana cikin wani yanayin na neman tsaro, kullum rayuka, kullum gari in ya waye jinin ne suke zuba, ba tsaro. Kuma civil defense nan ba ƙaramin gudunmuwa suke bayarwa ba. Kuma wai ka ce wai ka ba da kudiri wai za a soke su. To an soke sai ai mene? Saboda shi na Abuja. Wato ya kamata tsakani da Allah, ni zan kira ga 'yan uwana talakawa ne, idan za mu zaɓi irin wannan shugabannin da ake zaɓa ba, wasu ne suke Abuja suke wakiltar mu. Don girman Allah, yanzu wannan ya kamata ya zama wakili tsakani da Allah? Da wani hujja? Bai ba da wani hujja ba, ba wani laifi suka wani abun nan ba. To tsakani da Allah, talakawa ya kamata jikinmu ya gaya mana mu san irin shugaban da za mu yi turawa Abuja don ga irin aikin da suke yi nan. Yawwa, kawai mutum ya ɗibi sanyi AC, ya ɗibi madara, ya kawai kawai saka maganar da ya riga dama kawai. Kuma da kai maganar bom, yanzu bom ɗin ina ne ma bom bai tashi? Ni Awal abu, ina ne ma bom ɗin bai tashi? Yanzu abin da ke faruwa zuwa faru duk ba bom ɗin ba ne? Me ya bambancin bom ɗin? Bom ɗin in ya tashi ba lahira ake tafiya ba? Yanzu ɗin ba lahira ake tafiya ba? Ba Ta abu iri ɗaya ba ne.
Gaskiya dai.
Da fatan za ku tashi lafiya. Awal Abbas a fada daga birnin Zaria. Na gode wannan tasha ta ku, Allah ya kara mata ɗaukaka. Kasan mu Allah ya ba mu zama lafiya da karuwar arziki. Allah ka ba mu shugabanni na gari ya Allah, ba wanda muka fi so ba ya Allah, wanda kai suka zama alkhairi, wanda Allah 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 kai mana zaɓi shugabanni na gari. Allah ka ba mu zama lafiya da karuwar arziki a wannan ƙasa. Da fatan za ku tashi lafiya. Awal Abbas a fara daga birnin Zaria, na gode.
To muna godiya Awal a faɗaɗa daga birnin Zaria a jihar Kaduna. To muna godiya tare da fatan alkhairi a gare ku. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, ina kwanan ku?
Da wa muke tare kuma daga ina? An tashi lafiya.
Muhammad ne daga Niger.
To barka da shigowa, menene gudunmawar ka cikin shirin?
Yauwa, kai tsaye zan je kan maganan sanata ɗin nan ne.
To.
Maganan gaskiya da zan dube maganan da sauran mutanen suka yi, mutane biyun nan da suka kira. Lalle ya kamata a wannan sanatan sakatiri a ji a duba kwakwalwan shi.
To fa.
Eh, ya kamata. Saboda dama ai a baya muna ta zargin su da yawa cewa kwakwalwansu ba daidai yake ba. So wannan ya tabbatar da haka, wannan bai da hankali, akwai matsala ƙwaƙwalwa.
A naku ganin kenan.
A namu ganin haka ne ma, ba ma a namu ganin ba, duk mutum mai hankali ya kalle shi ya san cewa akwai matsala kwakwalwan shi. In ba haka ba, irin yan Najeriya yanzu, ta yaya mutum kai tsaye kana shugaba ka fito ka irin wannan kudirin a irin yadda dai Najeriya ke ciki? Kullum sai an kashe mutane, kullum sai an kashe mutane. Ka je ka tsaya Abuja, ka ɓoye a Senate House, kana cikin manya-manyan motoci, kawai ka zo zauna ka ta maganganun da ka ga dama. Ka manta mutane suka zaɓe ka suka kai ka wajen. A constituency shi dole akwai mutanen da suke aiki a wannan waje. So ta yaya za ma iya fara tunanin irin wannan? Dan gwamnati tana cikin rashin kuɗi, sai ta duba wani hanyar da za ta samu kuɗi. Na gode, sai an jima ku.
To muna godiya mutanen jihar Neja.
Yawa.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Da muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Adamu Abdulmumini daga Adamawa.
To barka da shigowa, menene gudunmawar ka a cikin shirin namu?
Gudunmawa na dai, wannan senatan da yake magana a soke civil defense nan, gaskiya ya kamata a kai tsakati.
To.
Domin yadda Najeriya take, yadda muke fama da rashin tsaro da damuwoyin da muke ciki nan, yana ɗauko wannan maganan wai a soke civil defense, gaskiya bai kyauta ba. Wannan maganan bai kamata ya kawo wannan maganan ba.
Na'am, to muna godiya da wannan gudunmawa taka tare da fatan duka wannan ra'ayinku ne ba
Muna jin daɗi, mun gode tashar, Allah ya ɗaukaka tashar.
To amin, muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare kuma daga ina?
Wai magana da Ibrahim daga Kano.
To barka da shigowa cikin shirin, menene gudunmawarka?
Wannan magana na sanata ba ta da wata hujja na maganar cewa a cire wayannan mutane.
Balle makama ko?
Eh.
Tare da fatan haka ɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinka kaɗan.
Eh.
Yawwa.
Okay.
To. Yawwa, to muna jin ka. Na'am.
To saboda haka ana in dai maganan kuɗi da babu a hannun za a biya su, ina kuɗaɗen da ake karɓa a hannun mutane?
Kamar wani kuɗi kenan da ake karɓa?
Hannun mutane. Eh?
Kamar wani kuɗi kenan da ake karɓa?
Saboda haka irin kuɗaɗen da ake karɓa ake kwatowa a hannun mutanen da suka ci kuɗi.
Oh, kana nufin kana nufin a riƙe civil defense da wannan kuɗaɗen?
Ya kamata a ce Yawa, amma ya muna ƙarancin security a Najeriya, sannan kuma a cewa a cire civil defense. Saboda shi yana Abuja yana kwasan kuɗi.
To fa.
Ba shi da matsala da kuɗi, yana da tsaro a Abuja.
A naka ra'ayin kenan ko?
Wannan ba a ra'ayin kowa ma.
Ka tsaya dai a ra'ayin naka.
Zai ari baki ya ci albasa.
Tsakani da Allah, jihohin Arewa muna matsalar security.
Ka san an ce ra'ayi riga.
Suna da ƙoƙari, suna aiki tsakani da Allah.
Na'am.
To saboda haka wannan ba hujja ba ce.
Mu da ce irin su M Ali su ne ma a sata, ai mu za mu jin daɗin wannan mulkin ba.
Lalle ka, to muna fatan haka din.
Yau wato muna babban bako godiya.
To muna godiya. Ina jin saboda ƙarancin lokaci za mu ba
Allah
Ya kawo jiki.
bakon minti 2 alabashi ya tattara bayanai, duk da ma dai duka sun ɗauko labarin nan na batun maganar sanata, duka akan haka kowa yake faɗan nashi ra'ayin. Amma idan ka kalli kiraye kiraye, musamman shi Awala Faɗaɗa da wanda ya kira Aminu daga jihar Yola, da kuma shi Musbahu daga jihar Niger, da wanda shi bawan Allah da ya kira daga jihar Kano, idan ka kalli duka kiraye kiraye, haɗa mutane biyu suka fito daga jihar Yola duk suka kira, duk kuma suna magana akan abu ɗaya ne. Ka ɗauki kiraye kiraye nan duka sai ka yi magana akan sa, mu ga sa a cikin lokacin da muke da shi.
To ai in ka kula, abin da ya so samu sarai kenan. Kuma ala kulli halin, in ka kula duk bayanan da suka yi, tarayyar da suka yi, shine cewa ganin cewa shi kamar hankali ya gushe masa. To ina ganin kalmomin da suka yi amfani da su masu tsauri ne matuƙa. Shi demokradiyya, kowa yana da 'yancin faɗar ra'ayinsa, ra'ayi ne ya faɗa. Kuma kamar tun farko da na yi bayani shine cewa zai gamu da ƙalubale. To ka gani su ba ma 'yan majalisa ba ne. To kuma na yi imanin 'yan majalisar da za su bibiyar wannan abin wanda su aka zaɓa, haƙƙinsu ne, kuma za su koma su saurari duk mun kawo wa'annan gaɓoɓin cewa za a yi ba'asi, ba za a yi kasance ba kai tsaye. To uwa uba kuma shi shugaban ƙasa ma zai iya hawa kujerar naki.
Kwarai da gaske.
Wanda kuma kowa sanin ra'ayinsa zai iya yin haka din.
Kwarai da gaske.
To amma ba abin da za a damu ba ne.
Na'am, to
Gashi an maka tayin siyasa.
A to wannan sai dai mu muna gefe.
To ina ganin za mu dasa aya a nan alabashi, sai kuma wani lokacin idan mai kowa mai komi ya To, wannan haka yake.
Ya kai mu insha Allah. To masu kallon mu, daidai nan za mu tsaya, sai ku tare mu gobe da misalin ƙarfe 9 don jin mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu.
Masu kallon mu, a madadin hukumar sashen al'amura na yau da kullum na gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, da kawo muku shirin na sharhin jaridunmu da ya zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. Da haka kuma muke yin sallama da ku sai gobe da misalin ƙarfe 9 idan mai kowa mai komi ya kai mu. A madadin hukumar sashen al'amura na yau da kullum, sunana Abdul Fatah, sannan jagoranci shirin tare da abokiyar aiki na
Fa'iza Yakubu Aliyu.
Sai kuma bakon namu Ali M Ali, wanda kuma ɗan jarida ne kuma marubuci. Da haka kuma muke muku fatan auni lafiya.
Assalamu alaikum.
Hausawa kan ce abu na gari.